Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahabatihi wa jami'i man wala, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Asabar, 18 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya zo daidai da 13, 14 ga watan 6, shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga darasi na biyar a cikin karatunmu na littafin Alfiƙul Islami, ƙarƙashin wannan daura da muke gabatarwa a wannan zango ko a wannan lokaci mai albarka. Yau za mu tashi nukuta ko matashiya mai taken alƙada'u. Alƙada'u shine alƙalanci. Daga naka samo alƙadi, alƙali. Daga naka samo alƙudatu, alƙalai. Kuma alƙada'u ana kiransa alhukumu, ko a kira shi alhakuma. Alhakuma, daga naka samo alhakim, shine kuma dai alƙalin. Alhakim shine alƙadi, alhukum shine alƙada'un dai. Malam ya ce to ya zaɓi lafazin alƙada'u saboda shahararsa da kuma wato ainihin kasaratul isti'mal bihi, amfani da shi ya fi yawa a wajen magana akan sha'anin hukunci fiye da alhukum ɗin kenan. Shi galiban sai aka bawa alhukum shine abin da ya fito ko aka zartar da shi, kamar abin da kotu, almahakama ita ce kotu kenan, ko a kira shi majalisul qada, majalisul qada'i, ko kuma almahakama shine kotu. To alhukum shine qararul uquba, rahoto na wani horo ko punishment ko ta azaba da alkali ya zartar. Ko a ce alhukum shine ma yuhkamu bi, da abin da ake hukunci da shi, kamar ayoyin Qur'ani akan kaza, ayoyin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, fatawoyin sahabbai, to duk wannan sunansa me? Alhukum. Haka nan ma yuhkamu bi ko ma yuqda bi, da abin da alkali ya zartar, wani ai masa kaza ko a kai shi kaza, sunan wannan wato ainihin alqada. Malam ya ce alqada'u lughatan, abinda ake nufi da alqada a yaren Larabci, ihkamu shay'i, kyautata abu, wal faragu minhu, da kuma karewa daga gare shi. Da abin da ka idar ka sallame shi, ya zama mai kenan, kayi alqada'u alaihi. Yuqalu, ana cewa qada ya qadi qada'an, shine masdarin sa kenan. Idza hakama, idan ya hukunci, wa fasala, ya rabe tsakanin al'amari. Idan ka ce hakama alaihi, ya masa hukunci wanda yake mara daɗi, kama a ce ya ce a ɗaure shi, hakama alaihi alqadi ko qada alaihi alqadi. Sannan qada alaihi tana zuwa da ma'anar ya kashe shi kenan, kamar faɗin sa ta'ala, fa wakazahu Musa fa qada alaihi, sai Annabi Musa ya naushe shi, sai ya gama da shi, ma'ana fa faraga minhu, sai ya ƙare aiki a kansa. Kamar can wana ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, yan wuta za su kira su ce ya kai Malik mai tsaron wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ubangijinka ya kashe mu mu huta. Qala innakum makithun, ya ce ai ku ba mutuwa, za ku ta zama ne a cikin wuta dindindin, azaba tana ci gaba da bibiyar ku, tana zagaya, tana zagaye a gare ku. Kaga kenan alqada'u alai shine mai kenan almaut, kuma yana zuwa alqada'u alaihi, wato ainihin zartar da hukunci a gare shi. Idan aka ce hakama alaihi almahkama, kotu ta yi hukunci a gare shi, shine adanatuhu, ta risinar da shi, asdarat alaihi hukuman bisijini aw bil garama, ta fitar masa da hukuncin a ɗaure shi a bursin ko kuma ya biya wata tara ko wani kuɗi, shine hakama alaihi ko qada alaihi kenan da wannan ma'anar. Idan kuma aka ce hakama lahu, to wannan kuma hakama lahu, asdara lahu hukuman li salihihi, shine duk sanda alƙali ya fitar da wani hukunci da zai yi mai kyau mai daɗi a gare kama a ce ya sallame ka, ya sa an baka hakkinka, sai a ce hakama lahu alqadi ko qada lahu alqadi. Amma idan hukuncin da alƙali yayi kamar na tirsasa ka ko kuma wato ainihin hora ka, sai a ce qada alaihi ko a ce mai hakama alaihi. Za mu ga wannan ƙarara a cikin karatun. Na fara wannan shimfiɗan ne don mu gane bambanci tsakanin fi'ilin in ya samu ta'addi da ala ko ya samu ta'addi da me, da lam. Qada lahu, qada alaihi, hakama lahu, hakama alaihi. Wasdilahan, a fassarar malamai, idan fasala shine ya rabe hukunci. Eh, fasala Fasala bainahuma, ya fafsil bainahuma, hada yawmul fasli, hukum kenan, a raba tsakanin abu da a ɗaya yake an kasa gane waye mai gaskiya daga mai ko haƙƙin da a cakuɗe yake, to a raba a daddatsa, alfasul kenan. Wasilahan, a fassarar malamai kuma, huwa tabyinul hukmi shar'i, huwa tabyinul hukmi shar'i. Abinda ake nufi da alqada'u shine bayyana hukunci na shari'a, wal ilzamu bihi, da lazamta mutum ya aiki da shi, shi ake nufi da me? Alqada. Wa faslul khusumat, da rabe rigingimu. Rigingimu da wani da wani sun kaure, a raba, kowa a sallame shi, kowa a bashi haƙƙinsa, a bashi matsaya. Hukmuhu, hukuncin qada'i, alƙalanci, malam ya ce fardu kifayatin, na a gyara, ba fardun kifayatin ba, idafa ce, fardu kifayatin, farilla ce ta isarwa. Wa yajibu ala al-imam, yana wajaba akan shugaban musulmi, shugaba na kwata-kwata, babban shugaba, al-imam al-azam kenan, an yansiba lin-nasi qadiyan, ya kafa wa mutane wato ainihin alƙali, shine an yansiba lin-nasi qadiyan, ya kafa wa mutane alƙali, ya tsayen musu da alƙali, au akthar, alƙali guda ɗaya ko ma sama da alƙali guda ɗaya, fi kulli iqlimin, a cikin dukkanin wata gunduma. Iqlim shine yanki, kamar ka ce ƙaramar hukuma ga baki ɗayanta, iqlim kenan. A cikin dukkanin wani yanki ko wata gunduma, au baladin, ko kuma gari. Kaga kenan iqlim ƙasa take da me? Wato balad. Hasab alhaja, gurgurdan buƙata. Kamar misali a ce Tarauni akwai alƙalinta, haka ne? Nasarawa akwai alƙalinta, Kano Municipal akwai mai alƙalinta. Amma kada a ce yanzu duka gabaki ɗaya a ce duk Kano alƙali ne guda ɗaya. Kun ga wannan ai ba zai yi ba. Hasali ma ba haka ake tafiya ba, haka ne ko? Saboda me? Dan a samu wato ainihin rarrabe hukunci. Hikimatu mashru'iyyatihi, hikimar shar'anta alƙalanci. Shara'a Allahu alqada'a, Allah ya shar'anta alƙalanci ne li faslil khusumat, domin a rabe rigingimu, wa iqamatil hudud, dan a tsayar da haddodi, iyakoki, wa hifzil huquq, da kuma tsare haƙoƙi, wal hukmi bil haqqi, dan kuma a dinga hukunci da gaskiya, wal adli, kuma dan a dinga hukunci da adalci, wa siyanatil anfusi, dan kuma a tsare rayuka, wal amwali, da dukiyoyi, wal a'rad, da mutunci. Duk wanda ya san ya taɓa wayannan za a taɓa shi ko za a taɓa, za a yi musu hukunci, ba zai taɓa su ba. Adillatu mashru'iyyatihi, dalilan shar'anta shi. Malam ya ce min alkitabi, daga cikin littafin Allah akwai qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa anihkum bainahum bima anzalallah, kayi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Kaga kayi hukunci, alƙalanci kenan. Yanzu muka faɗa cewa alhukum yana yi min yana taraduf da me? Da alqada ko? Alhukum shine mai qararul uquba, ko dai zamto ya fito da galiban an ce an yi masa hukunci, galiban horo kenan. To ba iya horo ba, duk wani hukunci da aka zartar da mutum, mai daɗi ko mara daɗi, alhukum sunansa. Sannan duk abin da aka ake aiki da shi ma a yi shari'a da shi, shi ma hukunci ne, ko duk wata doka ma hukunci sunanta. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala, ya Dawudu, ya kai annabi Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, haƙiƙa mun sanya ka khalifa a ban ƙasa, fahkum bainan nasi, ka yi hukunci a tsakanin mutane, bil adli, da adalci. Kaga ashe kenan Allah ya me? Ya shar'anta alƙalanci, ya kuma wato bil haqqi, afwan, nace bil adli ko, fahkum bainan nasi bil haqqi, ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wannan kaɗan daga cikin ayoyi da suke nuni akan shar'anta alƙalanci. Wa minas sunnati.
Akan wannan khalifa a nan, a khalifatan alƙali ko kuma shugaba?
Eh, khalifa a nan shugaba ne, amma kuma alƙalancin ya shiga, domin saboda daga cikin manya-manyan, kusan ma babban abin da annabi Dawud ya fice da shi shine alƙalanci ne. To amma kuma daman duk annabi kuma alƙali ne, duk wani annabi alƙali ne, domin yafsulu baina qaumihi. Wa min as-sunnati hadithu Amr ibn al-As, gyara nan, ba Amru ba, Amri, hadithu Amr ibn al-As, hadisin Amr dan As radiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza ijtahada al-hakim, kaga nan al-hakim ana nufin me? Al-qadi. Idan me hukunci yayi ijtihadi, ma'ana mas'ala ce ta buya a gare shi, sai ya ƙoƙari sai ya samu mata hukuncinta daga Qur'ani ko sunna, fa asaba, kuma sai ya dace da daidai, Ya kalli mas'alar, ya kalli kes ɗin, ya ƙoƙari ya ga ya salba, ya dace kuma da daidai, falahu ajran, yana da lada guda biyu, ladan ijtihadi da kuma ladan dacewa da me daidai. Wa idza ijtahada, idan kuma ya ƙoƙarin akan ya bayar da hukunci daidai, amma fa akhta, sai ya kuskure, falahu ajrun, yana da lada guda ɗaya, ladan me? Ladan ƙoƙari da yayi, amma babu ladan dacewa da daidai. Duk kuma sanda ya gano daidan, ya dawo ya warware wancan hukuncin na kuskure, ba shi da laumi, bai da ma'ataba, zargi a gurin Allah subhanahu wataala, Allah ya yafe mishi. Na'am. Akwai summa ne anaku? To babu laifi, fa asaban ya zo kuma summan ma ta zo. Fa asaba da ke kwafi biyu ne a hannuna. Fa asaba sai yayi daidai, ko kuma summa asaba sannan yayi daidai, falahu ajran. Wa idza hakama fajtahada thumma akhta'a falahu ajrun.
Wannan ya ƙari ma na iza guda biyu, amma na san kuskure ne. Iza iza, amma idan na farko na san ba ta biyun ba.
Eh, kware babu ita, ta biyun babu ita, sai dai zamto ta farkon ce. Wa iza hakama fajtahada, tabbas wannan kuskure ne. Yace muttafaqun alayhi. Wa qad hakama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bainan nasi, ya ce haƙiƙa annabi kuma da kansa yayi hukunci tsakanin mutane, kama arsala aliyan, kamar yadda ya aika Ali dan Abi Talib, wa Mu'adhan wa Aba Musa da Abu Musa al-Ash'ari, wa Mu'adhan da Mu'adhu, li faslin niza'i, dan su raba saɓani, bil Yaman, a ƙasar Yaman. Annabi ya aiki Aliyu, ya aiki Abu Musa, ya aiki Mu'adhu duk zuwa Yaman dan su je su gyara, su raba sabanin da yake tsakanin masu husuma. Wa kadhalika khulafa'uhu radiyallahu anhu, ko kadhalika khulafa'uhu sallallahu alaihi wasallam, haka halifofin manzon Allah su ma sun yi hukunci, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Wa ba'athu nuwaban, sun aika na'ibai, wakilansu kenan, anhum, nuwaban anhum, wakilansu, yaqduna bainan nas, su yi hukunci a tsakanin mutane. At-targhib wa at-tahdhiru min tawliyati al-qada'i. At-targhib kwadaitarwa, wa tahdhir da kuma gargaɗi, min tawliyatil qada'i, daga nada alƙalanci ko kuma jibinta alƙalanci. Ana so mutum ya zama alƙali, kuma ana ji masa tsoro ya zama mai alƙali. Aiki ne mai daɗi mai wuya. Yawwa, to shine abu biyu ne a cikinsa. Malam ya ce tawataratil ahadithu, hadisai sun yawaitu, almuraggibatu, masu kwadaitarwa, fi tawliyatil qada'i, a cikin nada alƙalanci. Minha, daga cikin hadisan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la hasada, babu inda hasada ta halatta, illa fitnatayn, sai a cikin ta'adodi guda biyu. Ma'ana nan ba hasada bace, sun ta mai gibta. To amma annabi ya kira ta da hasada domin me? A ja hankalin mutane kuma a nuna musu cewa wato ainihin hasada dukanta abin ƙi ce. In akwai wanda za a yaba, ba ta wuce wayannan guda biyun ba. Shine rajulun, wani mutum ne na ɗaya, atahu Allahu malan, Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, fa salladahu, sai ya ɗora shi, ya dankara shi, ala halakati, a bisa halakar da dukiyar. Ma'ana halakati a nan infaqihi, a bisa ciyar da dukiyar ta fil haqqi, a cikin hanya ta gaskiya. Ga kuɗi amma abin sha'awa duk yana fitar da kuɗi, amma inda yake fitarwa inda Allah yake so kuma yake yarda da shi ne. Allah ya taimake shi, kuɗaɗensa ba a shararai ne suke cin su ba, yana ciyar da kuɗaɗensa a cikin hanyoyin da Allah ta'ala ya yarda kuma ya sahale a ciyar. Wa rajulun, sai mutum na biyu, wani mutum ne, atahu Allahu hikmatan, Allah madaukakin sarki ya bashi wata hikima. Hikima shine ilimi, hikimi, ilimi daga cikinsa kuma ilimin alƙalancin da ilimin da za a yi alfasur tsakanin mutane. Yu'til hikmata man yasha wa man utiya hikma faqad utiya khairan kathira. Fa huwa yaqdi biha, yana yin hukunci da wannan hikima, wa yu'allimuha, kuma yana ilmantar da mutane ita. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Kaga a nan gurin annabi ya ce wa'annan mutane guda biyun ayi ƙoƙarin me? Ayi musu hasada. Me ake nufi da hasada a nan? Ayi ƙoƙarin a zama, Allah ne ma ka zamar da ni, ka bani dukiya da kuɗi kamar da ka ba wani, in dinga ciyarwa, ina taimako a hanyar ka kamar da wani yake yi. Allah ka bani ilimi kamar da ka ba wani, yana aiki da iliminsa, yana taimakon mutane, yana bayyana gaskiya kaza kaza da shauransu. To in akwai wanda zaka yi hasada, wa'annan ne. Amma duk wanda ya riko wani abu a duniya, wata falala ba wannan ba, ko kallon sa ma kai ballantana kai burin ka zama irinsa. Wannan baya nufin cewa ka kai ƙoƙarin ka zama kaza ko likita ko wani makeri ko ta sana'a. Duk wasu ayyuka ne da babu laifi mutum ya ƙoƙarin zama, amma in akwai abin da ya kamata ka sa a gaba, su ne ya fi kamata ka samu falala mai girma a duniya, wa'annan ne guda biyu.
Yace wa aidan faqad tawallahu al-anbiya, wannan aiki kuma hakika annabawa sun jibince shi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ji yanzu ko Annabi Dawud, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Wa tawallahu akabiru sahabati, na a gyara ba sahabatu ba, akabiru sahabati, haka nan manyan sahabbai su ma sun jibinci wannan aiki. Wa fudala'uhum, da masu falala a cikin su kamar Sayyidina Abubakar, Umar. Akabiru sahabati wa fudala'uhum radiyallahu anhum, kama waradat al ahadithu, kama yadda hadisai kuma suka zo, tadhummu al hirsa, wa inna suke wato zargin, suke kushe kwaɗayi alayhi a bisa alƙalanci. Nan fa an faɗa alƙalanci ya kama hamme kenan har shugabanci, domin da ka zama shugaba ai dole zaka zama mene? Alƙali. Ko kansila ka zama, wata ran sai ka yi hukunci a tsakanin mutane, sai dai kurin ba a kira ka da sunan alƙali kai tsaye ba. Duk wanda ya zama shugaba, tun daga gida ka fara shugabanci, zaka fara alƙalanci tsakanin mutane a ko'ina. To duk inda za a ce an naɗa ka shugabanci, musamman bisa ƙarƙashin wato ainihin jagoranci na wato ainihin gwamnati na shugabanci, to wannan ya fi haɗari. An ɗauke ta amana dan ƙareriya, an dan ƙara maka ita a kanka, ba za ka fita ba sai wannan amana ta fita. Shine tazummul hirsa alai. Fa min zalik, daga cikin hadisan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadan manzo sallallahu alaihi wasallama, man ju'ila qadiyan, duk wanda aka sanya shi alƙali, bainan nasi, a tsakanin mutane, faqad dhubiha, haƙiƙa an yanka shi, bi gairi sikinin, ba tare da wuka ba. An yanka masa yankan rago amma ba wuka. An yanka shi ba wuka tunda ba a ga jini ya zuba ba, kuma sannan ba a filla kansa ba, amma an masa kisan tsaye kenan. Shine abin da annabi ya faɗa. Hadisin ya zo da wani lafazin man ju'ila qadiyan fa ka'annama dhubiha bi ghairi sikinin. Arrawi shine Abu Huraira, wanda ya rawaito hadisin Hakim a cikin Al-Mustadrak, kuma hadisin sahihul isnad. Wannan hadisin ƙwarai da gaske yana da ban tsoro ga wanda yake an ba shugabanci, musamman alƙalanci. Amma kaga a yanzu mutum kuɗin sa ma zai fitar ya nema an ba shi alƙalancin ya zama. Kalli hadarin da yake ciki. Abin da annabi an yanka shi haka annabi ya ce, ma'ana an masa kisan tsaye. Bayan haka akwai hadisai da yawa. Daga ciki akwai wani hadisi da ya zo wanda Shak Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, hadisin Tabarani. Abdullahi dan Umar shi rawaito hadisin, shine Arrawi Ibn Umar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqudatu thalatha, alƙalai guda uku ne. Qadiyan fin nar, nau'i biyu na alƙalan ƴan wuta ne. Wa qadin fil janna, ɗaya ne kaɗai a cikin nau'in guda uku gidan aljanna. Na ɗaya sai annabi ce qadin qada bil hawa, alƙalin da ya hukunci da son zuciya, ya tsara hukunci amma duk na ƙarya, duk ba na gaskiya ba, to fa huwa fin nar, yana wuta. Wa qadin qada bi ghairi ilmin, shi wancan ya san gaskiya sai ya hukunci da ba gaskiya ba, sai kuma wannan shi kuma bai san ma ilimin, bai da ilimin alƙalancin, kuma sai ya me? Sai zartar da hukuncin alƙalancin. Shine wa qadin qada bi ghairi ilmin fa huwa fin nar. In ka an ce mutum ya yi san zuciya, ai galiban me ya san gaskiya ne kuma ya take ta. Alƙali na farko ya san gaskiya kuma ya take ta, ya shiga wuta. Sai na biyu kuma shine qada bi ghairi ilmin, ya yi hukunci babu ilimi, fa huwa fin nar. Sai wa qadin qada bil haqqi, sai alƙalin da ya hukunci da gaskiya, fa huwa fil janna. Shi kuma ya san gaskiya, ya ma'ana ya san ilimin kenan, kuma ya me? Ya alƙalanci da shi. To kaga wannan aiki ba karan sai mutum ya da gaske, saboda yanzu mafi yawancin alƙalancin ya zama mai kenan ƙarƙashin shugabanci ne. Kurin idan na sama da kai yana goyon bayan wani tsagi da ake wata husuma, kurin zai sa ka kai alƙalin nan ka karkata duk yadda zaka ka juya akalar wannan shari'ar ka taimaki tsagi kaza, haka zai sa ka kai kuma sai ka karkata zuwa ga wannan. Hisa daga cikin siffofin alƙali sai ya zama yana da jara'a, yana da ƙarfin zuciyar da zai iya dakewa akan gaskiya, ba wanda zai iya tankwara shi. In dai ya fahimci gaskiya kuma ya zanto shine daidai da hukunci, to idan duniya za ta haɗu kai ya sauka da kan wannan gaskiya, shine abin da zai zartar, sai dai a fita daga wannan kotun tasa a canza shari'ar. To kaga in mutum ko bai da wannan jara'a, kaga bai kamar hisa ba a fata wa, kamar yadda manzo Allah ya ga wa Abu Dharr, ya taba nema ya ce masa kakka nemi shugabanci. An ce annabi ya kalli kila shi bai da ƙarfin ran da zai iya karɓar ta, ko yana da rauni ko wani abu makamancin wannan. Shi kuma ba a buƙata, ana buƙatar hukuncin da ko mahaifinka ne ya zo kotun aka kawo shi, za ka masa hukunci da gaskiya bisa daidai abin da yake ya aikata shi, ba tare da ka kalle shi a matsayin mahaifinka ba. To kaga ko wanda zai iya wannan ai ba ƙarami ba ne ba, ballantana wasu jama'a da dama kaza kaza, mahaifi ba kankat kenan iyaye. To sannan duk rago jama'a, wani abokinsa, wani kaza kaza, ko wani ba sanayya komai, Kurin ina tunanin zai iya samun wani abu, sai ya me? Sai ya jauri, ma'ana ya zalunci. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin Annabi da sallallahu alaihi wasallam da Abdurrahman bin Samura, ya faɗa Abdurrahman dan Samura da kuma Abi Zarr din ma radiyallahu anhu, ce: la tas'al al-imara, kada ka tambayi shugabanci, kakka nemi ka zama shugaba. Amma malamai sun faɗi cewa za mu karanta, idan mutum ya ga cewa babu wanda ya cancanta da shugabanci, kuma lalatattu su suke ta fitowa su nemi shugabanci, kuma ana azalantar da al'umma, shi in ya san cewa yana da siffar da zai iya jagoranci, to babu laifi dan ya ce shi a bashi ko kuma shi yana nema, wannan ba laifi ba ne. Amma ka san akwai wanda sun fi ka cancanta, sun fi ka da siffofin su zama, to kamata ya ka ja bakin ka shiru, ko ka taimake su ko kuma ka gefe guda. Fa innaka in uditaha, ya ce domin kai idan aka baka shugabanci min gairi mas'alatin, ba tare da tambayar ka ba, u'inta alaiha, sai a taimake ka, ma'ana sai Allah ya taimake ka. Idan mutum aka baki shugabanci ba nema ya ba, sai Allah ya kawo masa taimako. Wa in udita, idan kuma an baka shine an mas'alatin, game da roƙo ko tambaya da kai akan ta, wakilta ilaiha, sai a dangara, sai a fuwita kenan, sai a jingina ka zuwa gare ta, ma'ana sai a bakka da ita da ka roƙa, ma'ana kana ganin cewa da cancantan ka da wayewa ko da ilimin ka da ƙoƙarin ka zaka iya ta, to ka ga ita. Muttafaqun alai. To kaga hadisan kamar sun ci karo kenan ko? Sai malam ya ce aljam'u baina hadhihi ahadith, hada tsakanin wa'annan hadisai. Innal amra, haqiqa al'amarin, yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal, yana sabawa daidai da sabawar halaye. Fa idza ta'ayyana lil qada'i wahidun, idan alƙalanci ya zama ya ayyana, ma'ana ya zama fardu ainin, ya zama wajibi akan wani mutum guda ɗaya, walam yujad ghayruhu, ba a samu waninsa ba, lazimahu, ya lazamce shi, ɗalabu, ya neme shi, wa qabulu, da ya karɓa. Duk garin babu wanda ya ilimin alƙalancin, ba ma wanda ya san ma me alƙalanci sai shi, babu wanda ya san haka sai shi. Kuma mun ji an ce fardu kifaya, shi kuma fardu kifaya shine idza qama bil ba'd al kafi saqata an al ba'd al baqi, shine ma'anar fardu kifaya. To a ce kaf garin babu wanda zai alƙalanci, kuma mutum ɗaya ne ya sani, shi kuma bai fito ya nema ba, to wajibi a kansa a bashi, in an bashi ya karɓa, ko kuma wajibi a kansa ya fito ya me ya nema. Amma ka san akwai masana alƙalanci, ilimin alƙalanci fal da yawa da cancantuwa da siffofi, to kai nan ba buƙata, in dai ba wata maslaha aka kalla ba, sakamakon ana so a yawaita alƙalan nan da nan da nan da nan, to shi kenan kai ma suka bayyana. Fa inimta na'a, idan ya ki ansa, ya hannu gabarin karɓa, aswa, ya saba ma Allah. Walil hakimi, kuma ya halatta ga shugaba, ijbaru, ya tirsasa shi sai ya karɓa. Li'annan nasa, domin cewa mutane, muhtajuna ila ilmi, suna buƙatuwa zuwa iliminsa, wa qada'i, da alƙalancinsa. Fa in wujida fil baladi adadun, idan kuma an samu a cikin wannan gari wani adadi ya suluhu lil qada'i, wanda ya isa ya wadatar ga alƙalancin, wala mata ayyana alai, bai zama wajibi a kansa ba, to a nan gurin fattarku afdalu, abin da ya fi falala shine mai ya bari shi ya ja gefe, kama zahaba ilaihi al-jumhur, kamar yadda mafi yawan malamai suka tafi kan wannan ra'ayi. Wa zahaba al-ba'd, sashin malamai sun ce, kaga malam yana nuna cewa fa a wannan fuska rashin karɓar alƙalanci, in dai akwai wanda za su yi shi ya fi falala, to akwai wanda suke cewa kurin saboda falala alƙalancin da kuma muhimmar da take cikin sa, ko akwai wanda za su yi, in dai kai ma ka cancanta kuma kai ma akwai gurin da za ka iya shiga ka yi, to kai kuma ka fito ka neman ya fi falala akan ka ja gefen, dan akwai wa'ancan ɗin. Shine gashi ra'ayi na biyu. Wa zahaba al-ba'd, wani sashin ya tafi ila anna qabulahu afdal, wai karɓa ita ce ta mai tafi ko da akwai wa'insun. Saboda me ya ce? Li'anna fihi iqtida'an, nan mi fataha guda biyu, iqtida'an bil anbiya, domin a cikin karɓar tasa wannan aiki akwai yin koyi da annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Shurutul qadi, sharɗan alƙali. Ittafaqa al-fuqaha'u, malaman fiqh sun haɗu, ala annahu, akan cewa yushtaratu fil qadi, an sharɗanta akan alƙali, an yakuna musliman, ya kasance musulmi, saboda aiki ne muhimmi zamu je. Aqilan, mai hankali, ba zararre kuma hukaci ba. Baligan, ya zama mai baligi, ba yaro ba. Hurran, ya zama ɗa ba bawa ba, dan bawa za a iya buƙatar sa ko a zo a ce za a sai da shi ga baki ɗaya. Sami'an, ya zama mai ji. Basiran, ya zama mai gani. To amma wannan mai ganin, mu duba ƙasa, mala ya ce qalu li anna al-a'ma, domin cewa shi wai makaho, takhtalifu alayhi al-aswat, muryoyi za su iya bambanta a gare shi, fala yumayyiz, ba zai iya bambancewa ba.
Haka ne? Qala Shaykh al-Uthaymin, amma Uthaymin sai ya ce rahimahullahu ta'ala, hadha shartu laysa bi sahih. Wai a sharɗanta alƙali sai ya zama mai gani, ya ce wannan sharadi ne ba mai inganci ba. Li'anna na ce domin cewa mu wajadna min al-umyani, mun samu wa'insu makafi, shine umyan, man huwa aqwa min al-mubsirin, makaho ne amma kuma ya fi masu idan ma wato ainihin ƙarfin gani. Wa ya arifu sauta, ina iya gane murya, ma'arifatan tammatan, ganewa cikakkiya, a dakka min ma'arifatan mubsirin, mafi zurfi ma daga ganewa da sani na masu idanuwa. Idan kaga to a sannan sai mu gane fasahihu, zance mai inganci, annahu yajuzu an yakuna alqadi a'ma, kenan ya halatta alqali zai zama makaho. Haka ne ko? Misali kamar yanzu Isu Ibn Baz, misali yanzu kaga me zai hana su zama alƙalanci? Ga ilimi ga komai, dan dai kuri ya kasance makaho, me zai hana shi yayi? Fa da ma kurin sharaɗin shine idza kana qadiran alal hukmi, idan ya kasance yana da ikon da zai iya yin hukunci, ya san maganganun, ya san me ake saurara, ya san me ake ji. Naɗiƙan, ya zama yana magana, ba a sa bebe alƙalanci. Walakin na sai dai malaman sun samu saɓani, ikhtalafu, sun samu saɓani fi thalathati shuruɗin, wa'annan sharaɗan da an haɗa kai, amma wa'annan guda uku su an samu saɓani, su ne thalathatu shuruɗin ukhra, wa hiya su ne al'adala. Dole alƙali sai ya zama mutumin kirki, ko kuma ko da akwai 'yan matsala a kansa ta fuskar hali zai iya alƙalanci. Wa dhukura, sai mazantaka, dole alƙali sai namiji ko mace ma za ta iya alƙalanci? Wasu malaman sun ce mace ma za ta iya yin alƙalanci idan babu namijin, ko kuma idan ta fi cancanta, ta fi haɗa ilimin alƙalancin. Mazhabar Abu Hanifa za mu ji su suka faɗi wannan. Wal ijtihadu, da kuma ijtihadi. Shin alƙali sai ya kai matsayin mujtahidi ko ba sai ya kai mujtahidi ba? Inda yana da ilimin da zai iya mai alƙalanci na matsalolin, a gado zai iya raba gwargwadon iko, a sha'anin aure, sha'anin kasuwanci, kaza kaza. Sai ya ce alan nahwi tali, a bisa watankwacin nan mai zuwa, gashi zai fasa su. Na ɗaya, al'adala, adalci. Zahabal jumhuru, majority na malamai sun tafi ila sharqiyyatil adala, zuwa sharɗanta adalci. Wal maqsud biya, abin da ake nufi da adalci shine ijtinabul kaba'iri, a gyara nan ba kaba'ira ba, ijtinabul kaba'iri, nisantar manya manyan zunubai. Duk wata kabira, musamman kabirar da Shak Zahabi ya kawo a cikin mai Shamsuddin Zahabi a cikin Al-Kaba'ir, duk zunubin da shari'a ta ce kaba'ira ce, babban zunubi ne, ba a yafe ma sai ka tuba ko sai ka yi raddul mazalim a cikin shi, to wannan wato ainihin ya zama kaba'ira. Allazina yajtanibuna sai ya ce wa adamul israri, da kuma rashin zarcewa ala saga'iri, a nan a gyara ba saga'ira ba, ala saga'iri, ya zamto cewa yana sabo, tunda daman ai duk ma musulmi kamar yadda muka faɗa a jiya ko, awrathahum khilafatal wirathatal khilafati wa akhlafa al ismata bil adalati. Mun ce musulmi duk tsarkakarsa iyakacin sa ya tsaya a me? A adali, amma ba zai taba zama ma'asumi ba. Duk inda ka kai da gudun zunubi babba ko ƙarami, ba za ka taba waye gari ka zama ma'asumi ba. To daga cikin aikin da ake buƙata ko siffar adali ya zama da cewa bayan wato ainihin baya kaba'ira, duk sanda ya aikata wani zunubin ma, to in Allah da ba zai zama ya riƙe wannan zunubin ya zama masa ne ba aboki ba ko kuma kawa ba, zai ƙoƙarin cika shi. Shine wa adamul israr, ba zai da rashin dorewa ala saga'ira, bisa ƙananan zunuban ma in ya aikata su to baya zarcewa, ƙaramin zunubi ma babban daman ya cika shi. Wa salamatul aqida, da kuma kuɓutar aqida. Ita kuma kuɓutar aqida, mutum zama yana da lafiyayyar aqida mai kyau ta musulunci, tana kawo tawfiki. Duk mutumin da yake da aqida mai kyau da Allah ya yarda da ita, Allah yana masa tawfiki a cikin al'amuransa, sai ga Allah yana datar da shi zuwa ga daidai. Wal bara'atu min khawarimil muru'a, sannan kuma ya zamto ya barranta, ya kuɓuta daga abubuwa masu ruguza mutunci. Duk wani abu da za a ce ya taba mutunci, shi baya aikata shi, ina nisantarsa. Khawarim wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wannan shine adalci. Wa zahaba al-hanafiyatu, amma hannafawa sun tafi ila jawazi tawliyatil fasiki, zuwa halaccin nada fasiki, ko da alƙalin yana shan giya kenan, ko da yana wato ainihin zinace zinatensa, in dai ya san alƙalancin ina iya yi kuma babu wanda ya cancanta sai shi, to za a iya mai kenan, za a iya naɗa shi a bisa ra'ayinsu. Amma sun ce walakin adamu tawliyatihi afdal, rashin ɗora shin ko naɗa shin shi ya fi falala, musamman a ce in me akwai wanda yake yafe shi. Na biyu, azzukura, mazantaka. Zahabal jumhuru, Wato mafi majoritin malamai sun tafi ila ishtiradi dhukurati, zuwa sharɗanta wato ainihin mazantaka, fil qada'i, a cikin alƙalanci ne kauli. Ba ga Ummu Atiya ba, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ce a cikin mata, suna malama ce a cikin mata, kuma in an tafi yaƙi likita ce. Mata su suke, in an saban da aka yi wa rauni, su suke mutu treatment. Ga shi nan hadisin a cikin Bukhari. Akan gaba Ummu Atiya, musamman cases wanda suka shafi mata, akwai cases ɗin da ko da mace ba ta yi leading ga namiji ba, za ta yi leading ga mace yan uwarta, mata yan uwanta, su ma jama'a ce, sha'ab ne mai zaman kansu, mata suna buƙatar jagoranci. Ga Ummu Waraka da Annabi ya ce mata ta samu mai ladani daga mata kiran sallah ma a gida, suna tara mata suna yin sallah. Kurin dai jagoranci, imara babba, ta zama amira ta musulmi, la, wannan ba zai kasance ba, saboda daga cikin kuncinta shine zama a gida in ba da larura ba. Wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Sai in ba neman ilimi ba, in ba wani abu na sana'a ko wani abu mai muhimmanci ba na buƙata ko neman lafiya, za ta koma gida ne. Akhrajahu al-Bukhari. Wa li hadha, malamai suka ce saboda wannan ne ma lam yuwalli nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi bai taba nada wala ahadun min al-khulafa'i, ko ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu bai taɓa naɗa, wala gairuhum, ko waninsu bai taɓa naɗa alƙada, alƙalanci ba, walal wilayata, ko kuma wato ainihin shugabanci ba, limra'atin, ga mace. Wa dhahaba al-hanafiyyatu, amma hanafawa sun tafi ila jawazi tawalli al-mar'ati, zuwa halaccin naɗa mace alqada, alƙalanci, fil umuri al-madaniyya, a cikin al'amura na me, na cikin gida, na birni, wato na ɓangaren abin da ya shafi gari kenan, ba wai lal hududa, ba ɓangaren abin da ya shafi haddodi ba, wal qisasa, banda abin da ya shafi qisasi, li'anna la tuqbalu shahadatuha fiha, domin a ɓangaren qisasi da hudud ba a karɓar shaidan mace, kamar yadda za mu karanta a cikin kitabun shahada. Al-ijtihad, sai ɓangaren ijtihadi, lalle alƙali sai ya zama mujtahidi ko kuma kaka. Ishtaratu fil qadi, ana sharɗantawa akan alƙali an yakuna mujtahidan, ya kasance mai mujtahidi, mujtahidi aliman bi ahkamil qur'ani was sunnah, masani dangane da hukunce-hukuncen Qur'ani da sunna Annabi, fi mawdu'i, a bigiransa. Wala yakfi an yakuna muqallidan, baya isa ya zama muqallidi, ma'ana kurin da an tambaye shi kes kaza ya faru saboda abin da kurin ya zo a cikin ko risala ko kaza da shirinsu, bai san wato ainihin muntaza min aina akhadhu, daga ina suka riko ba. Musamman za a iya samun wata matsalar an riko ta kuma bisa mai kuskure ko bisa kasance wata mai marjuha ba rajiha ba. Saboda haka akwai buƙatar bayan ya kasance ya san duk wa'annan littattafan, kuma ya kasance yana da mai ijtihadi, shi kansa zai iya tsallan baɗake ya tafi zuwa ga can inda suka ciro din, ya ƙara koma yau abin kwaskwarima. Kada ya zama duka hamminsa, duka abin da yake madogararsa, iya abin da ya zo a cikin wannan littattafai ko wannan littafi guda ɗaya. Duk da shi ma iya abu ne aka tace, fikira ce mai kyau ta ilimi, sai da aka tace, aka tankaɗe, aka bakace, sannan aka zuba a cikin wannan littafi. Ba haka kurin aka yi wannan ɗurar ba, ɗura ce mai kyan gaske, mai inganci. Na'am.
Yana halitta mutum ya ce shi malam wani da malam wani shi yi maƙallidin su ne.
Na'am.
Suke fatawar da suka bayar shi akan su bai ɗauki saɓanin ta ba.
Yawa, shi so samu kai ya zama haka. Dan yayi takalidin ba laifi ba ne ba, amma kai ya zama iya haka, saboda akwai matsalar da su din da zai takalidi da su, su ne magana tasu mai mara inganci ce. Amma da a ce a lokacin ya kai matsayin ijtihadi, babu takalidi, ba takalidi ba ne ba, sai ya zartar da hukunci mafi kyau a maimakon wannan takalidin. To amma sakamakon kusuri ko takasiri da ya faru da shi na takalidi, sai zamto ya kau da shi gabarin isa zuwa ga abin da ya fi inganci, ya tsaya a bisa abin da ke koma ba da inganci ko mafi inganci. Yawa, shine takalidi. Shi takalidi shine koyi ko riko da wani malami, ka yi fatawa da fatawarsa, ka yi aiki da aikinsa, ka ba da ansa da ansarsa, ba tare da kasan daga ina ya ciro ba, ba tare da kasan mecece hujjarsa ba, kuma shine mai gaskiya ko shine mara gaskiya, shine akan daidai ko shine a bisa kuskure. Kurin dai kaulinsa kaulinka, mazhabarsa mazhabarka, fahimtarsa fahimtarka, shine muqallidi kenan. Qala Ibn Abdul Barr, Malam Ibn Abdul Barr ya faɗa rahimahullahu ta'ala, ya ce innal ulama'a, haƙiƙa malamai, ajma'u, sun haɗa, ala annal muqallida, akan cewa duk muqallidi. Kaji Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid kenan yake cewa, Annamiri yake cewa la yu'addu fi idad, a gyara, ba fi adad ba, fi idadil ulama, Ba a ƙirga shi a cikin lissafin malamai. Duk muqallidi ma ba ma malami ba ne ba. To kuma yanzu ya kamata a ce an ɗora alƙalanci ga wanda ba malami ba? Ai malami zanzan ya zama da cewa ba wanda yake fuskantar dabaru da matsaloli masu azaba kamar alƙali. To in ko bai kasance malami ba, wayayye mai buɗewar kai ta karatu, ai zai cutu kuma zai cutar. Min adabil qadi wa akhlaqi, daga cikin laduban alƙali da kuma ɗabi'unsa, yanbaghi lahu, ya kamata ga alƙali, an ya takhallaqa, ya ɗabi'antu, bil akhlaqil hamida, da ɗabi'o'i wanda suke ababen yabo, wal adab, da laduba, allati tata'allaqu bil qada'i, da wa'anda suke ta'alluki, suke ratayuwa da alƙalanci, bil akhas, a keɓance. Ma'ana duk wata ɗabi'a, ba ma ta alƙalanci kaɗai ba ko ta alƙali ba, ana buƙatar alƙali ya zamto me ya siffanta da ita. To kuma especially ma ɗabi'ar da alƙali ya fi kamata a ce me ya siffanta da ita, to a gan shi ya siffantun da ita. Malam ya ce na ɗaya, yajibu alal qadi, ya wajaba ko yana wajaba akan alƙali, an ya qadiya, da ya dinga yin hukunci, fi kulli hadithatin, a cikin dukkanin wata mas'ala da ta faru, bima thabata indahu, da abin da ya tabbata a wajensa, ma'ana da abin da yake ya sani, annahu hukmullah, shine hukuncin Allah, shine sabata inda ya karanta Qur'ani, hukuncin kaza kaza ne. To kuma idan irin wannan mas'alar ta zo ko wannan kisan ya zo, to ka zartar da hukunci daidai da wannan abu da ya tabbata a wajenka, daidai da wannan abu da ka sani na ilimi, min alkitabi was sunnati, daga cikin littafi da sunna, aw al ijma'i, ko ijma'i, aw bi dalilil ijtihad, ko kuma ya kafa hujja da dalilin ijtihadi. Ijtihadi na wace hanya? Bil qiyasi shar'i, ma'ana ta hanyar qiyasi kenan. Misali, domin a cikin masadirut tashri' ko masadir shari'a al-islamiyya akwai alkitab, as-sunna, al-ijma, sannan kuma me? Al-qiyas sahih. Wani da gaske. Sai na biyu, al-mushawara. Ana neman alƙali ya dinga neman, ana sa alƙali ya dinga neman shawara. Fayundabu lahu, ana so, fayundabu lahu, ana so a gare shi, an yajlisa ma'ahu jama'atun min al-fuqaha, wata jama'a daga cikin faqihai su dinga zama a tare da shi, yushawiruhum, ya dinga neman shawarar su, wa yasta'anisu bi ara'i, mai dinga ɗebe kewa da ra'ayoyinsu. Shi yasa da tsarin kotu, a cikin kotu akwai malaman nahawu, akwai malaman fiqihu, akwai malaman qur'ani, akwai da a cikin kotu alƙali kuma ga can a can sama. Idan alƙali zai samu maili ya karkata, shi malaman masana qur'ani in ya ko aya zai ja ya fassara ba daidai ba, ga wani suka yi zurfi akan abin da ya shafi tafsiri, za su ce masa wannan fassara kaza kaza, ko kuma bayan ya gama ko a lokacin su gyara masa, ko ɓangaren abin da ya shafi jan nasi ya fassara ba daidai ba, masana harshen larabci da dukkan funun nasa su ƙoƙarin mai tasassa su nuna cewa wannan fassarar da aka wannan ibara ba a fahimce ta daidai ba, saboda ai abin da take nufi kaza kaza, saboda hujja dalili kaza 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 da shauransu. Ba buƙatar alƙali shi kadai shine kurin wanda yake masani a cikin kotu, bai da wanda zai taimake shi, saboda aiki ne babba, zartar da shari'ar da za a tafi a shekara ɗaruruwa ana a rayuwa a kanta, ka ƙwace haƙƙin wani ka ba wani har abada ya tafi da shi. Na'am, ya ce khasatan, a keɓance, fi ma yashkilu alai, ya ce especially ma cikin abin da yake rikita, ya rikita a gare shi, min ahkami, na hukunce hukunce, dinga neman shawara. Yustahabbu lahu, na uku, ana so ga alkali an yattakiza katiban, ya riki sakatare, shine katiban, wani mai masa rubutu. Za mu ga cewa duk kotunan mu da na musulunci da ba na musulunci ba da akwai wannan tsarin, akwai sakatare, wa hajiban, da kuma mai gadi, wanda yake so in zai magana alkali sai ya fara mai kenan, sai ya fara samun sa, sai ya tare shi, sannan zai karasa ga alkali, shine hajib, mai tsaron mutum kenan. Wa mutarjiman, sai ya samu kuma wani tafinta, dan za a samu wani kuma mai yare mai zuwa, zai zo da wani yaren, shi kuma alƙali ba lallai ina jin wannan yare ba. Sannan ya ce wa kulla man yahtajuhu, kai ba ma iya wa'anda ba, duk wanda alƙali yake da buƙatar salimu sa'adati dan taimakon sa, babu laifi. Har lauyoyi, yaushe ake ɗaukar lauya? Saboda za a iya kawo wani mudda'i ne yana neman, yana kawo ƙara amma ba shi da baki, ko kuma bagware ne, ko kuma yana tsoron ya tsaya a gaban alƙali ya magana, ko bebe ne, to sai a haɗa shi da lauya, sai ya gaya masa, shine a nan aikin lauya, almuhami kenan a larabci, ya gaggaya masa abin da yake akwai, sai ya wakilci wannan mutum ya tsaya a gaban alƙali ya gaya masa, ya mai girma mai shari'a, wannan abin da yake ƙara a kansa yana karar wane da wane sun riƙe masa haƙƙinsa ko sun yi masa kaza da kaza a cikin mutuncinsa, kaza kaza, ya yi bayani dalla dalla a matsayinsa na wanda ya san shari'a da wanda ya san kotu.
Ya wakilci wannan da yake jin tsoro ko ba shi da harshe ko bakin da zai iya isa da wannan saƙon. Amma ba a samar da lauya kurin dan wato ainihin ya danne, ya yi baki, ya haɗa wata makarkashiya da zai danna wancan da ya zo ya kawo ƙara ba, wanda mu mafi galiban ma yanzu wanda yake ɗaukar lauya shine almudda'a alai, ba almudda'i ba. Kuma kamata ya almudda'i shi kamata ya ɗauki lauya, shi da yake da haƙƙi shi ya kamata, wanda za a taimaka shi ya fi kamata. Shi yasa faɗin Allah ta'ala: ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim shahida. Malam wato Malam Abubakar Gumi ke faɗa a cikin Raddul Adhan, yake cewa wannan ayar tana gargaɗin lauyoyi na zamani. Allah yana faɗar da lauyoyi da musamman lauyoyi, haka shi ma alƙali ne, yake cewa waɗanda suke lauyoyi suke taimakawa marasa gaskiya su kare su, mujadala anhum, ma'ana niyabatan anhum, su tsaya su uwa su makarbiya sai sun kwata musu wani haƙi da ba nasu ba, ko sun cece su a bisa wani laifi da suka aikata. To in kun musu a duniya, to waye zai ƙwace su kuma a ranar lahira idan sun zo hannun Allah? Kaga la ahad kenan. Na huɗu, an yi adila bainal khasmaini, ana son alkali ya adalci tsakanin masu rigima guda biyu. Fala yufaddilu ahadahuma ala al-akhar, kada ya fifita ɗaya a bisa ɗaya, bi wajhin min al-wujuh, da fuska daga cikin, da wata fuska daga cikin fuskoki. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum. Ba a so wato ainihin ka ce zaka karkata zuwa ga wani bari ka bar wani bari, a ka yi adalci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa akan sha'anin wato ainihin kisan Annabi Dawud, yana cewa: hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushdid wahdina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'ja ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. المهم shine wa'ansu mutane guda biyu sun zo wa Annabi Dawud, shine hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin wa'ansu masu husuma ya zo maka? Allah yana tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya zo maka tun daga shi yanzu Allah yana karanta masa. Wannan istifhamin takariri ne. Shin labarin ya zo maka? Eh, ya zo maka. Iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura katangan masallaci, Annabi Dawud ba su same shi a cikin majalisul qada'i ba inda yake alƙalanci, sai suka same shi a mihrab, farfajiyar masallaci. Kaga ya saba da inda yake yin alƙalanci. Sai fafa sai aminu shi sa sai ya tsorata, kuma Allah ne so ya jarrabe shi a haka. Mutumin da zai kawo ƙara da shari'a a cewa maimakon ma ya shigo ta ƙofa sai ya kama katanga ya duru, kuma alƙalin wai ya same shi a inda yake hutawa, ba wai a kotu ba, wai ya ce ga wannan laifi ya min yanzu kai mana hukunci kuma da gaskiya da adalci. Kuma annabi kuma alƙali kake gaya wannan, kaga wannan jarraba ce. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshe ce fa zanna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dawud sai ya sami nan zannan ba zato ba ce, sai tabbatar lalle Allah ne ya jarraba shi, yaga zai yi fushi. Shi yasa za mu karanta a cikin ladaban alƙali ana buƙatar yayi haƙuri da wawa da bagidaje da mara ilimi, duk wanda kwabar da mutum da zai yi ya karɓe shi a haka. Misalin sa salaf ɗinsa a nan shine ga Annabi Dawud, aka hauro masa, aka duro masa, aka gaya masa maganganu wato kaca kaca, kuma aka ce ya tsama ya gyara kuma ya zartar da aiki a kansu. Ana jiransa, ba rubutu, ba a buƙatar rekod ɗin komai, a yanzu a gama shari'a gabaki ɗayanta. Yasa kullum Annabi Dawud a ƙarshe sai ya zaci talle Allah ne ya jarrabe shi a shi sa faqarara wastaghfara rabbahu faqarara raki'an, sai ya ce to astaghfirullah, kila ko akwai wani abu da na yi ba daidai ba, shi sa Allah ya jarrabe ni da wannan mutanen, to Allah ka yafe min. Shi sa Allah ya jarrabe ni dan ya kankare min zanubin da na yi da su, ko kuma Allah yana so kurin ya jarraba ni idan na ce ƙara min daraja a gurinsa. Shi sa wa a ƙarshe ya faɗi ga Allah yana sujjada. Kuma wannan shine dan magana ta fi inganci akan wanda suka ce wai Annabi Dawud ne yake ya ga wani mutum yana son matarsa, shine ya matsa masa akan ya sake ta shi kuma ya aura. Haka wasu suka faɗa. Inna hadha akhi, wannan dan uwana ne. To amma da Annabi Dawud yake haka, wai sai Allah sai turo mala'iku guda biyu, sai suka zo don Annabi Dawud, su ne suka duro nan din. Annabi Dawud yana da mata da yawa kusan 100, shi kuma wato mutumin nan mace ɗaya ce da shi. Wai a cikin wannan tatsuniyar wai sai aka ce Annabi Dawud ne ya matsa Lalle sai wannan mutumin ya saki wannan matar dan Annabi Dawud ya aure ta. Sai Allah ya kawo, ya sawara masa mala'iku, sai suka zo su biyu. Sai ɗaya ya kawo ƙara yake cewa, ya Dawudu, wannan ɗan uwana ne, yana da wato ainihin akuya guda tara, ni kuma ina da akuya guda ɗaya, ko ina da tinkiya guda tara, guda ɗaya, shi na tinkiya guda tara. Sai ya matsa min wai sai na 99, afwan, 99, wai sai na siyan masa da wannan ƙwaya ɗaya ya haɗa ta zuwa ga mai wannan 99. Ta sa ta waye gari ta koma nawa kenan? Ta koma 100. Ni kuma in waye gari ba da ita. Wannan adalci ne ko kuma zalunci ne? Kurin wasu Annabi Dawud sai ya koma tunani, a to ai shi ake wa'azi kenan. Ma'ana idan kes din ya tabbata kenan a cikin in Isra'iliya ta tabbata kenan, da kuma wannan zancen na ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ko dai ya zama na cewa kurin abin da malamai suka tato, ko dai ya zamto kurin mala'iku ne Allah ya kawo su gaban Annabi Dawud, suka zo din kurin dan su gwada masa ga irin yadda ake wata matsala take faruwa a cikin mutane. Zaka iya samun wani mutum mai haƙƙi da dukiya da dama da yawa, yana da filaye da yawa, amma ya takuro wani, ya taso wani mai ɗan fili ƙwaya ɗaya, ko mai wata rumfa ƙwaya ɗaya, ko mai ɗan wani gida guda ɗaya, sai ya siye shi. To ga yadda ake, to ka tsaya tsayuwar daka, ka kware wannan mai ƙwaya ɗayan haƙƙinsa, ka hana wannan mai ƙoƙarin wato ainihin rubda cikin da babakeran, ka hana shi wannan babakeran. Wannan shine. Ko kuma ya zamana cewa mutane ne sosai, wannan kes ɗin mutane ne a cikin Banu Isra'ila kes ɗin ya faru da su. Ɗaya yana da tinkiya guda nawa? 99, wannan kuma yana da guda ɗaya. Inna hadha akhi ai ala dini, dan uwansa ne a addini, kamar da malaman tafsiri suka faɗa. Sai yake cewa ya siyan masa da guda ɗayan don ta koma guda 100. Sai ya ce wannan zalunci ne, kana da 99 ka ce ya siyan maka da ƙwaya ɗaya, ina laifin ma kai ka ƙara masa a 50 by 50 misali, ko ya ƙara mata ma ya haɗe zanto 10. Sai ya ce wannan ba daidai ba ne ba. Kuma da sai ya ce wa inna kasira min al-khulata la yabghi ba'dhum, mafiya yawancin abokan harka zaman sashe su ina zaluntar sashi, sai dai kaɗan a cikin su. Sai ya ce wa qalilun mahum, su ɗin kuma kaɗan ne, ai hum qalil, shine wa qalilun mahum, waɗanda zaka ga ana kana hulɗar kasuwanci da su ba sa zaluntar ka, gaskiya suke son azartar, qalilun mahum, tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. To a mahallin shahid shine wato ainihin suka ce kai hukunci a tsakanin mu bil haqqi, da gaskiya, wala tushdid ai wala tajur, kada ka karkata gaba da gaskiya, ka bi gaskiya. A ƙarshe kaga Allah sai ya ce me Annabi Dawud ya ce masa, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi al hawa, kakka bi san zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai ya batar da kai gabarin tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, haƙiƙa waɗanda suke bacewa hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsananin gaske, bima nasu yawmal hisab. Yaushe? A ranar hisabi suna da azaba mai tsanani, bima nasu, saboda mantuwa da suka yi kansu su bi hanyar gaskiya ko kuma hukunci na gaskiya ba na son zuciya ba. Shi yasa to duk wanda ya zama khalifa ko alqadi, to sai ya yi riko da irin wannan adalci tsakanin mutane guda biyu ko suwaye, wato ainihin wannan alkhasmain. An yakuna qawiyan, ya kasance mai ƙarfi ne, za haibatin, ma'abocin kwarjini, min gairi takabburin, ba tare da girman kai ba, wala unfin, sannan ba tare da tsanani ba, ka kuma wato ainihin power ta tsanani ta yadda kuma zai iya mai zai samu yansu su kasa wato ainihin raja'insa. Walayyinan, ya zama mai taushi, min gairi da'afin, amma raunin ba mai babu wato ainihin laushin babu mai ba rauni a cikinsa. Yawwa, unfin tsanani kenan. Yawwa, walayyinan kuma ya zamto mai sauƙi, amma kuma min gairi da'afin, kamar yadda mai shirin yake cewa ko fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi ya shugabanci mutane linan wa shiddatan, wani lokacin tsanani, wani lokacin kuma mai kenan taushi. Haka ake wa mutane. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli, inda ka kasance mai haushi, mai mummunar ɗabi'a, da sabon sun watse daga banka. Duk wanda ga Allah ya tara masa al'umma da jama'a sosai, akwai sauƙi a cikin al'amuransa, akwai taushi a cikin al'amuransa. Kuma ba a so kuma taushin kuma ya zama gabaki ɗaya taushin dukansa shi kuma, ta yadda kuma mai rauni, mai gaskiya, mara kirki zai dinga mai kenan rashin shayinsa, saboda zai aikata komai babu abin da zai masa. Ya zama na cewa mai, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya faɗa, mai ƙarfi a cikin ku mai rauni ne a wajena, har sai na kwaci haƙƙi a wajensa. Mai rauni a cikin ku, ni kuma mai ƙarfi ne a wajena, har sai na damar da haƙƙinsa. Haka sai na Abubakar ya faɗa lokacin da aka naɗa shi khalifanci. Haka ake buƙata mutum ya dinga balancing, mai rauni naka ne, masu ƙarfin ma naka ne, na kirkin ma naka ne, wanda ba na kirkin kuma su ma naka ne.
Wa'annan masu kirkin dan ka ci gaba da dora su akan me? Akan kirkin. Wanda ba na kirkin ba su ma dan me? Ka nusar da su. Allah ka taimake mu.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني قادر.
Allah ya qadiya hatta yasma'a min kilal kasmain, kada ya zartar da hukunci har sai ya ji daga me? Kowane ɗaya daga abokan husuma. Domin an ce alƙalin mutum ɗaya baya adalci, shine abin da Bahaushe ke cewa alƙalin mutum ɗaya. Kurin da mutum ya zo ce maka wani kaza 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 kaza, a ai ba a yi. Duk duniya ko mutum ne kama zance akan mutum, sai ka shi ma ka neme shi yayi magana, saboda Annabi ya ce inna li sahibil haqqi la maqalan. Wani mutane sun ka ƙara su biyu, ɗaya ta magana zai ina ta magana, ɗayan zai magana, sai ɗayan ki nuna ta ai ɗayan ba sai magana ba. Sai Annabi ya ce a'a, ai ma abocin haƙƙi yana da damar da zai ai dole sai ya yi magana. Ai ka faɗi naka, shi ma sai ya faɗi nasa. In ya zo yi magana sai ka ji ya warware abin da wancan ya faɗa ba na gaskiya ba. Shi yasa in dai zaka ji magana daga mutum ɗaya, to zaka mutu da zalunci da yawa a kanka. Sannan wa an ya fahaman niza'a, ya dinga fahimtar saɓani, wa ya ta'anna, ya dinga sannu sannu fil hukumi, a cikin hukunci, kada ya dinga gaggawa, a yau aka kawo, a yau zai zartar da shi idan ba fili ya fito ba. Sannan an ya kuna haliman, ya kasance mai bi a sannu a sannu, amma fi gairi mahana, ba tare da a cikin wulakantar da kai ba, a cikin wulakanci. Ka alƙali zama dan halim ne, mai haƙuri, yana dannewa, ina karɓar abubuwa ko da ba daɗi, kuma ya zama na cewa kuma ya zama mai wulakantacce, ba a so. Shi yasa ce hatta la ya tajarra'a alaihi sufaha'ul khusum, domin kada wawayen masu rigima su dinga mai ƙarfin rai a kansa, su dinga faɗo masa, kowa ya dinga cewa kotunsa zai to ya kawo ƙara, saboda in ya ciwo rigima ba abin da zai iya yi a kansa. Kuskure ne ka a raina ka irin wannan rainin. Kamar kuma ko a gida ma kake buƙata, shugaba, mai gida, a ko ina kakkai laushin da kuma zai za ka zamto ‘ya'yanka sun raina ka, kai tsaurin da kuma me ‘ya'yanka da iyalanka kuma za su ji tsoron ka. Ana buƙatar ka zamto ka yi sauƙin da ‘ya'yanka za ku yi tattauna da su, ku hira haka da shauransu. Haka kuma kai tsaurin da kuma me duk kowa zai guje ka, ba ma ka iya ba a iya sauraron ka yi magana, da ka zo kowa zai koma cikin ɗaki ya buya. To abubuwa su ta faruwa a gida baka sani ba. An ya kuna za fitnatin, ana sa alƙali ya kasance ma'abocin kaifin kai, shine kaifin basira kenan, wa yaqazatin, da kuma farkawa, ya kasance mutayaqqis, a waye yake, a farke yake, a fadake, hatta la yuta, domin kada a zo masa min gafalatin ta shammace. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin, a shammace, wa yukhda, a yaudare shi, ya kasance ya san dabaru, musamman da zamani ya kada wasu abubuwa na 'yan zamani sun shigo, maganganu, ayyuka, ya zama na cewa duk shi ma ya san irin wa'annan launuka, saboda kada a dinga yaudararsa kuma ana fada masa. Ma yalzamu alqadi ijtinabu, abin da yake lazamta alqali ya nisanta, yalzamu alqadi an yatajannaba umuran kathiratan minha, yana lazamta alqali nisanta wasu al'amura da yawa, daga cikin su akwai na ɗaya an ya hukuma wa huwa ghadban, a gyara nan ba ghadbana ba ghadbanu, dan ba za a yi nunin din, ya yi hukunci yana mai fushi, ba a so. Shi yasa kaga a can Allah sai da rabu Annabi Dawud dan aga zai fushi ko ba zai fushi ba, ana so kada kai fushi alƙali. Haka manzon Allah yana zaune a cikin wato ainihin sallallahu alaihi wasallam, yana cikin masallaci, wani balaraban ƙauye shigo cikin masallaci, ya je tsinka masa fitsari a gefen masallaci, sahabbai suka dinga daka masa tsawa, hadisin Anas. Sai Annabi ya ce da'uhu, ku ƙyale shi har sai da ya kare bawalinsa. Sai Annabi ya kira shi, Annabi sai ya kira a zuba ruwa na guga a cikin wannan akan fitsarin da aka zuba. Sai Annabi ya kira shi ya ce masa saboda me kai haka? Ya ce masallaci ne na ba a yin fitsari a cikinsa, ba abin da yake inganta a yi in banda karatun Alkur'ani da sallah da ambatan Allah subhanahu wataala. Sai ya ji daɗin nasiha, ya ga can an matsawa wanda ba ma Annabi ba kenan, to kaga in ya zo gurin Annabi kuma abin ai zai tsananta. Sai ya ji Annabi ya ce masa a bari ma ya dakatar da wa'ancan, shi kuma ya gaya masa maganganu masu laushi masu taushi. Nan ba abin da ake yi in banda karatun Qur'ani da sallah da ambatan Allah, masallaci ne ɗakin Allah. Sai ya ce alhamdu, sai ya ji daɗin wannan, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah kai min rahama ni da Annabi Muhammadu mu kaɗai, kan wanda kai wa rahama. Ma'ana yana me kenan? Yana habaici yawa ga rago mazauna wannan guri wanda suka yi matsa wannan su kansu shiga ciki. Sai manzo Allah ya ce a ka kunta ce mai yawa, mu kaɗai rahama Allah ya ce mana yawa, a ce mu kaɗai Allah zai wa rahama, ai kowa Allah ya man rahama, shine burin mu. Na'am. Yawa sai a masa abin nan. To ka kalli yadda manzo Allah ya karɓe shi. Na farko bai hana shi ya dakatar da shi na cikin qada'ul haja din ba, Saboda shi kansa wannan jarrabawa ce, kuma sannan ana son ka zama haka, ka mu'amalanci kowa gwargwadon iliminsa, gwargwadon wayewarsa, gwargwadon ɗabi'arsa. In ba ɗabi'a ba ta kyau ba mai kyau bace, daga bisani sai kai ƙoƙarin mai gyara masa. Amma lokacin da ya zo maka ka dinga ce masa kaza, kai kaza ne kaza, a lokacin guda bai isa ma da saƙon ba, bai fahimce ka ba, ba daidai ba ne ba. A hankali in zama ya zama ma da kansa zai gano, au to ashe ni ba ma daidai nake ba, ashe ga yadda ake a gurin nan, ga yadda ake a gurin nan. Da kansa sai dinga ilmantar da kansa. Nawa mutane suke koyar ɗabi'u da ba gaya musu ake ba, kurin da kansu za su ankara abin da muke yi ko na zo da shi ashe ba haka ce ɗabi'a ba, ga ɗabi'a yadda take. Da yawa wasu musulunta a wajen manzon Allah ba ta hanyar makira ba, kurin da ɗabi'a, kurin ayyuka na yau da gobe suna wakana, kurin mutum zai miƙa wuya sallama. Alal ulama, malamai suka ce wa fi ma'anar ghadab, ya zo a cikin ma'anar fushi shine kullu ma shagalan nafsa, duk abin da yake ya shagaltar da zuciya min alhammi, daga damuwa. In alƙali na cikin damuwa kada ya fushi, kada ya yi hukunci. Wannan asi ko kuma gyangyaɗi, ya jima bai bacci ba ko ya rasa bacci, kai yayi. Wal ju'i al mufrid, da kuma yunwa mai yawa wal ta wuce iyaka. Wal atashil mufrid, da kishirwa mai yawa wadda ta wuce iyaka, shi ma alƙali a bashi sai ya sarara. Shi yasa akwai ɗakin hutu, alƙali ya yi hukunci, ya hukunci, zai je huta, ya ci abincin, sha ruwa matsalan kenan. Wa shiddatul huzni, da kuma tsananin bakin ciki ko damuwa, yana cikin wani hali ko an masa rasuwa ko wata asara ko wata musifa ta afka masa, to shi ma irin wannan ana buƙatar akwai shurudu zihin a lokacin, brain kwakwalwarsa ta me ta yi tafi yawo, ya kamata a bashi sai ya dawo daidai. Wani hawi zalik, da makamancin wannan, mimma ya hulu, daga abin da yake rabawa, yake datsewa, duna istijma'il fikiri, yake hana koma bayan, yake datse koma bayan tattaruwar haɗuwar tunani. Akwai abin da ke wargaza ma tunani da ya zo gabaki ɗaya ga, amma duk tunaninka ya ɓace, ya yi nisa. To istijma'ul fikir shine ijtima'ul fikir kenan, ya haɗu waje ɗaya. Fa in hakama alqadi, idan alqali ya hukunci fi hali ghadabi, a cikin halin fushinsa, faqad dhahaba al-jumhuru, haqiqa majoritin malamai sun tafi ila anna hukmuhu, akan cewa hukuncin nan nasa yunaffadhu, za a zartar da hukuncin yayi. Amma wa khalafa fi dhalika al-hanabilatu, hanbalawa suka saba, sun ce in alqali ya hukunci a halin fushi bai ba, saboda wato ainihin fushin zai zama mai kenan ya sa shi ya ba daidai ba. Amma su malaman sun ce fushin za a duba, fushin kala biyu ne. Akwai fushi mai fitarwa daga hayyaci, kamar saki ne, mutumin da ya saki matarsa yana cikin fushi. Malamai mafi ingancin magana sun ce za a duba wani irin fushi ne. Idan fushin yana fitar da shi daga hayyaci, akwai wanda in yi fushi fita yake daga hayyacinsa, ya faɗi maganganu bai san ya faɗa ba, ya aikata wasu ayyuka bai san ya aikata ba. To idan irin wannan yanayin ya shiga, to da saki da duk abin da ya faɗa a daidai wannan lokacin bai ba. Idan ya zama na cewa fushi ne amma yana gane komai tar, yana cikin fushin ma wani zai wuce ya ce maka ya aka yi, sai kuma ya da dora haka, ya san da wannan mutum yaƙiz ne. To fushinsa daban kuma bai hana shi ya kaza ba, ko ya faɗi maganganunsa kuma daga bisani ya ce a zo masa abincin ya ci, ya ci, a mi kuma ruwa ya sha da shauransu, ko a haɗo man shayi. Kaga duk wannan fushi ne bai hana shi saiti ba, ko ya sa shi ya sassaita kayansa, ya ɗauki kaza ya yi kaza, ya ɗau waya ya yi kaza. To wayannan in yi abubuwansa za a zartar maka kamar yana sahawa ya yi aikinsa.
Na'am. Malam ce ma ya hulu duna istijma'il fikri.
Da abin da yake datsewa, an ce hala bainana wa hala bainahum al-mawju fa kana min, an ce hala shine abu ya zo ya raba tsakanin kun, to za ku haɗu kurin sai wani abu ya zo shiga tsakiya, to ya zama ha'il kenan. Da abin da ya raba tsakanin wani abu da wani abu sunansa ha'il, daga hala ya hulu, wato ya dako
Istijma'il
tattaruwar tunani. Istijma shine ijtima kenan.
Da duk abin da yake tsare tattaruwar tunani.
Yawwa, duk abin da zai zo kenan ya baza tunanin mutum ya wargaza shi, to ya kamata a nisanta shi yayin da za a zauna a yi alƙalanci. Yanzu idan tunaninka ya rabu, aya kana son ka ja sai ka kasa jawo ta, ko wata magana kana son ka tunano ta, tana na kanka shekara da shekaru ka hada ce ka saba jawo ta, amma sakamakon kurin tunani ya zo ya baza kwakwalwar, sai ka ga ta ki zuwa ga baki ɗaya. An samu na ha'il ya zo ya inda tunanin zai to ya tsaye da shi, ya shiga cikin wannan jijiyoyin ya hana su su motsa. Na biyu, la yajuzu lil qadi, baya halatta ga alƙali an yahkuma liman la tuqbalu shahadatuhu lahu. Akwai waɗanda alƙali ba a yadda ya ba da shaida a kansu, kamar iyayenka. Ba za ka zo ka faɗi shaida ka ce eh, a ce mahaifinka an masa wani abu ya ce waye shaida, sai ce ɗansa ne shaida. Misali, akwai waɗanda alƙali ba a karɓar shaidarsa a kansu, shine da farko kansa, fala ya hukumu li nafsihi. Kun ga nan fala ya hukumu li nafsihi ba ala nafsihi ba. Mun yi bayani da in ka ce hakama lahu, hukuncin da kai wa mutum mai wanda yake zai yawwa na adalci ko kuma na wanda zai ji daɗin sa, kamar a ce kai masa hukunci ka karɓa masa haƙƙinsa, sai a ce hakama lahu.
Amma idan kai masa hukunci a kai shi bursun a ɗaure, sai a ce me kenan? Hakama alaihi kenan. To idan za ka yi mutum, idan alkali zai hukunci misali akan ya ce wannan filin nasa ne, kaga hakama lahu kenan. To alkali ba zai shaida wa kan karan kansa ba, saboda hukuncin da zai zama mai maslaha a gare shi. Da fatan mun fahimta. Auli abawai, ko kuma hukuncin da zai zama maslaha ga iyayensa, wa ina alau, ko da iyayen sun hau sama, ma'ana babansa ko baban baban babansa ko mahaifinsa, mahaifin mahaifin mahaifinsa, duk ba zai ba, kakansa kenan ko kakan kakansa. Wala li zawjatihi. Sannan kaga sai ka ci an yi hukuma ala, kaga a nan ya hukunci a bisa wani maki, dama akwai wani mutum yana akwai dabi tsakanin shi da shi, aka kashi kotu, ya ce yawwa, a yau za ka gane kuranka, yau za ka wuce gidan ɗan kande, sai za ka yawa Allah ya ka ko Allah ya haɗa mu. To bai halatta ya hukunci hukuncin da kamar daman na horo ne, kes ɗin jarima ce, criminal ne, to bai kamata a ce to shi zai hukunci, zai jibinci wannan hukuncin na criminal. Da dai kamar rabon gado ne ko wani abu dai, to ya iya wa makiyinsa. Amma in dai hukuncin na horo ne, na ɓangaren na criminal ne, to ba za a ba alƙali dama ya wa makiyinsa ba. Wa yajuzu, kaga sai ya ce wa yajuzu an yaqdiya lahu, in hukuncin ba na criminal ba ne ba, ya halatta a bashi dama ya masa. Suka ce li'annahu fil ula, domin a na farko tujadu tuhuma, za a samu mai zargin sa, daman da a ce ai da bi ma ya kai shi wannan gidan, haka za a daman tuntuni ba ai baya son sa, ai ya tsane shi, musamman mata su ƙara shiga cikin kesan, a ce ai daman tuntuni baya ƙaunar sa masalan.
Ko ma a ce rigima su akan mace ne kila. Kan neman aure.
Yawwa, ko a ce yawwa akwai rigimar aure ta ratsa tsakanin shi da shi. Gaskiya ne. Yace wa amma fi thani, ya ce amma a me sura ta biyu fa, sai ya ce fa innaha dalilun ala insafi. A kes na biyu, in ɓangaren kamar maslaha ne zai wa wannan makiyin nasa, to wannan zai nuna ma alƙalin adali ne ma. Har gashi ya raba gado, ya sallami wani makiyinsa ne, amma ya bashi gado, ya fitar masa da haƙƙi da gidajen da babansa ya raba hashi, shi ma ya bashi gida a daidai inda ya ba wancan gurare masu kyau masu nagarta, bai ɗauke shi ya kai shi can wani rijiyar kare kukan ka ba ko wani abu makamancin wannan, shi ma ya sa shi a rukunin duk inda ya kamata. Wannan ya dullu alama za kenan insafihi ala anna alqadi madha munsif adal kenan, shine insaf.
An yi ƙadiyar da kenan.
Shine an yi qadiya lahu ba an yi qadiya alaihi ko kuma an yi hukuma alaihi ba. Tayyib, ya ce harumu ala alqadi, ya haramta a bisa alqali ka gairi ba ma alqali ba, har wani alqali ma, qabulu rishwa, karɓar cin hanci. Haka ne ko? Wannan ba iya alƙali ba. Fa bima naqadihim mithaqahum ko? Eh, fa bima naqadihim a ta can kasan wa akhdhihim riba wa qad Nuhu anhu aklihim amwalan nas bil batil. To bil batil yana cikin rishwa kenan, cin hanci. Wala yaqbalu hadiyatan, kai har kyauta ma kada mutum ya kawo maka kyauta. Ka san wai yanzu ana naɗa alƙali sai a ta kama kyautuka, wato wata shimfiɗa ce ka karɓa, mu wa za mu karɓa da gare ka, ko mun maka kai ma za ka yi mana. Shine kada ya anshi wannan hadiya illa min zawi rahimin, sai daga wanda yake ma abocin zumunci, dama dan uwansa ne tsakanin shi da shi. Aw min man kana yuhadihi, ko kuma daga mutumin daman da can ya kasance yana bashi kyauta qabla tawliyatihi alqada'a, tun kafin a naɗa shi mai alƙalanci. Kaga kenan to wannan zai kyautata masa zato ba da manufa ya kama shi ba. Amma gidan alƙali za ba a rabu da kaji, kaji da zabbi za ga ana ta yankewa ana dadare su na mai na kyautuka da raguna da kaza, saboda wai shimfiɗa ce da sharar fage.
Albarkar ofis, sai a ce wai albarkar ofis.
Albarkar ofis. To kaga ya kamata na farko mai baya wai ji tsoron Allah. Haka ne ko? Da abin da za mu yi, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Malamai suka ce almuttaqin a nan mukhlisin kenan, kadai dai wa'anda Allah yake ansa aiki daga gare su masu takawa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, ay al-ikhlas kenan. Lalle mu ji tsoron Allah sosai da gaske, mu ƙarfafa dan uwan mu in ya zama alƙali ya ji tsoron Allah akan hakkin mu, akan shugabancin mu. In na sa shi ya yi son zuciya akan mas'ala ta, akwai ɗana ba wata ran za a kawo shi ko wani ɗan uwana, ba haka ba ne ba? To kuma yaya abin zai kasance? So haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dinga ƙarfafa junan mu, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Sai ya ce li'annaha, domin karɓar wannan kyautar qad tad'u ila al-maili, domin ita kyauta tana sa ƙauna. Dole in mutum ina ma kyauta zaka so shi. Tahadu tahabu, ku yi kyauta za ku so juna. In dai za a baka to in dai mutum zai baka to zaka so shi. Li'anna qad tad'u ila al-mail lil muhdi, domin za ta kira zuwa karkata ga mai kyautan nan. Wa yankasiru biha Qalbu khasmihi, sai zuciyar shi abokin rigima sai ta me? Ta karaya, tun daga alkali abin da yake da shauransu. Wa rubbama hasala lil qadi mailun, sau da yawa zaka alkalin ma sai kaga karkata ta faru da shi an alhaqi, gabarin gaskiya, kuma an ce me? Hukum bainana bil haqqi. Ta'siran, me zai sa karkata? Domin tasirantuwa bil hadiyati, da wannan kyauta da ake mishi. Wala yajuzu lil qadi, baya halatta ga alkali an ya qadiya bi ilmi nafsihi, yace zai yi hukunci da ilimin kansa. Kurin ya san wannan shine mai gaskiya, kurin sai ya ce ai gurin wannan ne mai gaskiya, ba wannan bane ba, saboda kila da ya taho ya ga ya mare shi ko kuma wani abu kamar kurin ya san wannan mugu ne, azzalimi ne, tunda wannan ya ce kaza wannan ne. A'a, dole sai ya nemi hujja, ina shaida? Bal bil bayyina, ya kawo shaida. Wani alkali ya mai shari'a, wannan ya mare ni. Eh, na san wannan zai iya marin ka, amma duk da haka kawo shaidar cewa ya mare ka ko kuma shi ya mare ka.
Kafin ya ga alamar sa wani ɗan daba ɗan daba.
Yawwa, kurin ya masa kaza. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ko da daman kana kin sa, ka san bai da kirki, ko kaka ce ai daman wannan, ai duk satar da ake anguwan shi yake yin ta misali. Ba kuma la'alla ko wani barawan a ranar da aka sata wani ne ya shigo da ba wannan din bane. Shi kuma a ranar da za a yi wannan sata, shi kuma a ranar tsoron Allah ya zo masa, ya ma daina ko ya ce ba zai ba. Kaga ba daidai bane ba, zai iya shiryuwa. La fi haddin wala fi ghairihi, ba a cikin haddi ba, ba a cikin wani haddi, ko a menene alƙali kada ya ce zai hukunci da iya ilimin kansa. Duk da dai a nan gurin mu duba ƙasa, wato ainihin ko kuma can gaba ne kenan, wato ainihin Sheikh Uthaymeen ya kawo cewa, aiwa mu duba ƙasa, rajjaha Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen ya rinja rahimahullahu ta'ala, yace annahu yajuzu lil qadi, ya halatta ga alƙali an ya qadi bi ilmi, zai iya yin hukunci da ilimin sa, fi thalathati umurin, a cikin al'amura guda uku. Al'ula, lamari al'awwal na farko shine fi adalatu shuhud, a cikin adalcin shaidu. Ka san shaida man an kawo shaida ba sai an samu kome shaida akan cewa shaidan nan adali ne. Ba kurin alkali na kawo wannan yi min shaida ba, to shi din da ya ka kashe shaida sai an bincika shi waye shi. To alkali zai iya, Sheikh Uthaymeen ya ce alkali zai iya mai kenan, zai iya shaida akan adalcin shaida, ya san wannan mutumin kirki ne tuntuni, saboda haka sai ya kirawo da malam wani da malam wani da malam wani, ya ce su ne shaidunsa. Shi kuma alƙali tuni ya riga da ya san su kar a garin, saboda haka to kurin shi kenan sun wadatar. Wannan sanin da ya ba sai ya buƙaci cewa a neman mun to shaida akan cewa wa'annan din adalai bane ba. Idza alima adalatahuma, idan ya san adalcin su, la yahtaju ila dalabi tazkiyatihi ba, baya buƙatuwa zuwa mai neman tsarkake su, ba sai ya buƙata ba, ilimin kansa kurin ya isa. Hathani, lamari na biyu, ma alimahu fi majalisil qada, abinda alƙali ya sani a majalisin hukuncin. Misali ana shigowa nan gurin za a yi wata husuma ko za a yi wani qada'i, kurin sai wani fella wuka sai taka wani ya kashe shi. To a kadarta ba kowa daga alƙali sai wa? Sai wannan mutumin. To yanzu alƙali ya samu, kuma daman kila akwai shari'a, to shi kuma wannan mujrimin kafin ma ai wannan shari'a sai ya aiwatar da wannan aikin, ko ya yanke shi ko ma ya kashe shi baki ɗaya. To alƙali zai iya yin hukunci akan wannan cewa wannan shi yayi, saboda me? Saboda a gabansa abin ya faru. Shine faɗin malam yace ka an yi qirral mudda'i, ko kuma a'a ɗazu wanda aka ƙaran a mudda'a alaihi da ya ce ya ansa, da aka sake zagaya sai ce bai ansa ba, shi ba shi bane ba, ko bai yi ikirari ba. To alƙali zai ce ɗazu ba ka yi ikirari ba da hankalinka, ba tursasa aka yi ba, ba kaza ba. To wancan ilimin da alƙali ya samu akan wannan da aka ƙarar zai iya aiki da shi ya zartar da hukunci akan wannan mutumin. Shine sai ya ce ka an yi qirral mudda'a alai fil majlisi, kamar wanda aka ƙara yayi ikirari summa yunkiru ba'da zalika, sai daga baya kuma sai ya me? Sai ya inkari. To alƙali ya samu ilimi a baya kansa ko? Yawwa, sai ya ce falil qadi, ya halatta ga alƙali an yi hukuma bima alimahu, ya yi hukunci da abin da ya sani, min iqrarihi, daga ikirarin mutumin nan a tun a farko. As-salisu, sai wuri na uku, idza kana al-amru mushtahiran ya'lamu al-khas wal 'am, idan al'amarin ya shahara da mutane gama gari da keɓantattun mutane sun san al'amarin, ba ma iya alƙali ba, duk an san wannan mutumin shine kaza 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 kaza. To in an zo alƙali zai iya zartar da hukunci a kansa bisa dogaro da ilimin da ya a kansa, kamar yadda ragowar mutanen gari ma suna da ilimin nan me a kansa. An fahimta? Tunda shi ma alƙali ai ɗaya ne daga cikin mutanen me? Mutanen gari, ko kuma alkhasu wal am din masalan. Yawwa, ka an yashtahira, kamar ya shahara, fi baladin, a cikin wani gari, anna hadal makan, cewa kamar a ce matsalar ta shahara a gari cewa wannan gurin auqafahu sahibuhu alal fuqara, wani guri ne ɗayan mai gurin suka taso suka ce za su siye da wannan filin ko kuma wannan masallacin ko wannan gurin ko wannan rafin, To ashe mahaifinsa ya ba da shi, ya ce ga rafi nan da bishiyar dabino da inibi da kaza, duk shekara in ya gama nuna ya sanya ma'aikata a cikinsa a dinga ɗebo 'ya'yan ana raba gidajen unguwan nan, kowa ya ci 'ya'yan itatuwa. Ya ba da shi fi sabilillah, baya cikin gadansa. Ya shahara, duk ya zaga ko ina an sani. Kurin ba jimawa sai kawai wa'annan 'ya'yansa su tada rigima cewa wannan guri na babansu ne, za su raba shi tsakanin su ko su siyar. To alƙali shi ma ɗan unguwan ne, ya san matsalar. To alƙali kaɗai ya isa ya zama shaida akan wannan kes ɗin, ba sai ya ce a nemo shaidu ba, shi ma ɗaya ne daga cikin shaidun unguwar. Shine ya shahara ya yi wakafinsa bisa fukara. Summa ya'ti warathatu, sannan magadansa su zo, fa yunkiruna hadal waqafa, su inkarin wannan waqafi, wa yuriduna idkhalahu fil irsi, su nufin za su shiga da shi cikin gado. To fa yajuzu lil qadi, anan ya halatta ga alƙali an yi hakuma bima alima, ya yi hukunci da abin da ya sani, wa shtara, da abin da ya shahara, annahu waqfun, cewa ya ga musu wannan abin waqafi ne, ba iya ni na sani ba, ba kuma iya mutanen gari ne suka sani ba, ni ma na sani waqafi ne. Baban ku tuni ya fitar da wannan, ya zama na Allah subhanahu wataala. Na'am. Sawa'un la fi haddin wala fi gairi, ba a cikin haddi ba, ba a cikin kuma wani haddi ba. Yanzu mun gane wannan kenan matsala da malaika akwai gyara a cikin ta kenan ko? Gaskiya zance shine abin da wannan fatawar da Malam Uthaymeen ya faɗa. Sawa'un daidai ne, alima bi zalika qabla al-qada'i, ya samu masaniya ne kafin fara hukuncin, an ba da ko bayan sa. Wani a zahirin maganar malam kenan, amma mun ji wasawabu ghairu ma qal hatta la yuttahama. Manufar ko kuma dalilin malam shine a gyara, ba la yuttahamu ba, hatta la yuttahama, domin kada a zarge shi fi adalati, a cikin adalcinsa, wanda zahati, da tsarkakarsa. Ka a ce yaya kana mutum tsarkakakke mara bin son zuciya kuma ka dinga ƙoƙarin zaka yi shaida akan ƙarya, kamar mutuncinka zai tabo kenan. To alhamdulillah.